Halittu waɗanda suke cikin sama da waɗanda suke cikin ƙasa ma, su dubi manyan-manyan duwar watsu, sun fi duwar watsun girma ne? To duwar watsun nan fa makamai ne na Allah. Sa'an nan su dubi a rana wannan, sun fi ta girma ko kuma wata? Sa'an nan ga taurari nan cikin sararin samaniya daban-daban, ga sauran halittu na ban mamaki a cikin duniya, ga iskoka nan masu ƙarfi waɗanda idan suka zo dukkanin abin da suka wuce a kan shi sai sun faffasa shi. To duka sun fi waɗannan ƙarfi da suke cewa za su yaƙi musulunci? In ko har ba su fi waɗannan ƙarfi ba, to su kiyaye, waɗannan dukkaninsu bayan Allah ne fa. Yanzu kuma sun ce za su yi faɗa ne da Allah wanda ya fi komai ƙarfi, wanda a cikin iyawar shi da ikon shi ma ya halicci waɗancan abubuwan. Mu dubi irin halittar mala'iku, ga halittar mala'ika Jibril wadda annabi ya gani a lokacin da aka yi Isra'i da shi, da kuma wadda ya gani a lokacin da aka yi fatarar wahayi na shekara 2. Ya ga mala'ika Jibril ya shimfiɗe ga baki ɗaya abin da yake tsakanin sama da ƙasa, yana da fika-fikai ɗaiɗaiɗai har fika-fikai 600. Tsakanin fiffike ɗaya zuwa fiffike ɗaya kuma ya kai tsakanin gabas zuwa yamma. Mu dubi irin girman da ke gare shi, kuma bawa ne daga cikin bayan Allah. Sannan wannan duniyar a ɗauke ta a jefa ta cikin sama ta farko, mu dubi girman saman, za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. Sama ta farko a jefa ta cikin sama ta biyu, za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. Ta biyu cikin ta uku ta koma kamar zobe cikin daji, har a kai ga sama ta shida a jefa ta cikin ta bakwai, ita ma za ta zamo kamar an jefa zobe cikin daji. To a game samman guda bakwai a ɗinke su wuri ɗaya, inda wannan ta ƙare a jona ta da wannan, a jefa su a cikin kursiyin Ubangiji, za su koma kamar an jefa zobe cikin daji. Kursiyin na a jefa ta a cikin al'arshi kuma za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji. To su mutanen Makka ma ƙwara nawa? Wannan haka yake ga dukkanin mutumin da yake yunƙuri na faɗa da addinin Musulunci. Wallahi ba a taɓa karo da addinin Musulunci aka samu nasara ba. Dama idan an ɗauko faɗan da Musulunci, al'amarin ƙarya sai kaga tana ta bunƙasa, sai a ga kamar za a samu nasara. Amma tafiya na tafiya, cikin iyawar Allah kuma sai a ga cewa ba nasara ba ce. Ko Yahudawa wannan lokacin da suke ta faɗa da Musulunci a faɗin duniya, suna can cikin ƙasashe suna kashe mutane, suna aikata ayyuka na ɓarna. Ashe Musulunci na nan cikin ƙasar su yana ta ƙara dasuwa. Suka yi mitin cewa wai ya aka yi haka, muna kashe maƙudan kuɗi, muna fitowa wajen yaƙe-yaƙe domin mu yi faɗa da Musulunci, amma kuma ga al'amari ya kasance haka. Ministan harkokin cikin gida ya ce kullum fa suna da sama ga mutum 600 ma da suke musulunta. Wanda Dr. Bilal Philips ya ce dai aƙalla ma dai a ce 300. Wannan yasa aka yi mitin na gaggawa, wani profesa ya miƙe ya ce ya karanta History of Islam, Musulunci bai taɓa samun ɗaukaka wa face sai an zaburo ana ƙoƙarin a yaƙe shi. Ba fa musulmi ba ne. Ya karanta huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal.
Don haka za su gama kashin kuɗinsu gaban za musulunci ya samu nasara.